ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan dare. Dare ne na Asabar, ƙarewar inin Juma'a, inda a baya muna karatu ne cikin littafin Usulu Thalatha na babban malami a Sheikh Muhammad ibn Abdulwahab ibn Sulaiman ibn Ali At-Tamimi An-Najdi Al-Hanbali rahimahullah, wanda yau baya ci gaba da wannan darasi za mu yi ba, za mu tattauna ne game da mas'ala daga cikin masail na rayuwa da kuma darasi cikin darussa wanda duniya take koya mana ita, rayuwa take koya mana, wanda yau muna 4 ne ga watan shidan Musulunci, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 7 kenan ga watan ɗayan Grigori 2022. Jama'a, abin da za mu tattauna a yau, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi musiba ta mutuwar malamai. Allah bai jarrabi al'umman nan da wata musiba da ta kai rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma rasuwan malamai cikin wannan al'umma ba. Su malamai su ne tsani da suke kai mutane zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Da aka mutuwarsu musiba ce. Babu musiba da ta fara shafar al'umman nan sama da mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabil abi ahna walil ummi arhamu. Ya fi uba tausayi, ya fi uwa jin ƙai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa idan akwai wata musiba da kake ji ta same ka, wadda ta kai ta komo kake jin zafinta, to a tuna da rasuwar manzon Allah. Babu wata musiba da musulmi za su samu sama da rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka rasuwar malamai musiba ce, amma ba su yi faƙadin wani abu da suka rasa shi kamar rasuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya sa ake biyowa da malamai, saboda dukkan sahabbai da aka rasa su malamai ne, su ne waɗanda suka zanto ginshiƙai da suka riƙe duniya bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban malami na farko shine Sayyidina Abubakar bayan manzon Allah. Amma kullum abin da yake zuwa zukata da abin da yake zamowa abin tunani ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shin ya ya bar al'umma bayan rasuwan shi? Annabi ya kwanta zai rasu, amma tunanin shi a hannun wa ya bar wannan al'ummar. An tashi za a yi sallar asuba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jinya ya kakare shi a gida, yake cewa muru Ababakarin falyusalli linnas. Ko sayyidina Abubakar umarni ma mutane sallah. Kenan mafi muhimmancin al'amari shine mai sallah. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabin sallallahu alaihi wasallama yana jin ya bar al'umma akan turba guda ɗaya. Da ya yi umarni a yi sallah, aka dame shi har gari ya so ya waye. Annabi yana cewa an koyi sallan nan, sai a ce a'a, sai ce ku ce Abubakar ya yi sallah. Da ya ji an tada sallah, sai ƙarfin jiki ya same shi, ya ce ku tada ni. Aka tashe shi, ya yaye asabari na wundon ɗakin Nana Aisha da yake kwance a ciki, ya leƙo ta taga, ya kalli sahu ɗoɗar, ga mutum ɗaya na jagorantar al'umma zuwa ga Allah, sai fashe da dariya, sai murmushi. Sahabi mai ruwaya, in ba na manta ba, Abdullahi ɗan Mas'ud, yake cewa fuskar manzon Allah ƙyalli take tana haske ƙar a wannan lokacin. Murmushin manzon Allah da ya yi, sai muka fitinu, muka ji wannan dariya da ya yi ta fi mana komai, har muka ji koma dai mu bar sallar ne mu je mu rungumi abinmu ya samu sauƙi. Saboda fiskar shi ya ce ƙyalli take wane takardan Alƙur'ani, ma'ana haske take kamar takardar Alƙur'ani, kamar fallen Alƙur'ani. Wannan yana gwada maka irin soyayyarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma faƙadu, suka rasa shi, fasabaru, suka yi haƙuri, da hayyaru, sun samu ruɗani, har Sayyidina Umar yake cewa duk wanda ya ji a bakin shi yana furta manzan Allah ya rasu, to takobi akan wuyan shi. Tilas suka yi shiru. Shine suka je suka samu ɗan uwan shi, abokinsa Sayyidina Abubakar, Suka je har anguwar shi suka ce to ga abin da ya faru. Ya tashi cikin nutsuwa, ya zo shi ya shige jama'a, ana ta kuka, ana ta abubuwa, bai tsaya ba sai da ya je shi har kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya buɗe mayafin da aka rufe fiskan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya samu annabin ya rasu, ya sumbance shi, ya ɗaga kanshi ya rufe, ya ce ɗifta hayyan wa mayyita. La manzon Allah ƙanshi kake, kana rayu bayan ka mutu ma ƙanshi kake. Sayyidina Aliyu mai riwayar wani hadisi cikin hadisan da ya zo kan rasuwar manzon Allah yake cewa ba mu samu abin da ake samu a jikin mamaci ba bayan mun zo muna wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganu da yawa sun zo akan rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aikace-aikacen manzon Allah dab da zai rasu. Waɗansu sun inganta, wasu ba su tabbata ba. Na daga cikin abin da aka samu, sun zo za su wanke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai suka ce yanzu za mu tsiraita manzon Allah ne mu cire shi cikin kayan shi kuma bayan ba za mu iya ba. Dukkansu suna cikin wannan, sai wani ɗan gyangyaɗi ya ɗebe su, sai suka ji daga baya kamar ana kiransu kan cewa kar ku sake ku tsiraita manzon Allah kamar yadda kuke tsiraita ɗan uwanku, ku yi mishi wanka cikin tufafin shi. Ku karanta cikin littafin Wafatul Habib wa ma kana fil ayyamil akhirati min hayatir rasul na Ad-Doktor Ahmad Jad. Jama'ar musulmi, annabi ya rasu, sannan aka dinga samun rasuwan bayin Allah, wanda duk wanda aka taɓa aka jijjiga aka tumɓuke shi a duniya sai kaga tushen shi ba a samu wanda ya maye gurbinsa ba. Yanzu ka isa ka ce mana waɗannan wani da wani su ne gurbin Sayyidina Abubakar da Umar? La, kalla, ba za a yi ba, ba a yi ba, sai dai a kwatanta. Waɗannan su ne malamai. Allah ya kiyaye wannan addini da su malamai, sannan kuma ya wanzar da riwayoyi na addini da kiyaye addini a ƙwaƙwalensu. Babu wani birgame a duniya da Allah Maɗaukakin Sarki ya bari mafi alkhairin birgame kamar birgamen da yake ƙwaƙwalen malamai wanda suka zuba mishi addini da karatu a cikin shi domin kiyaye wannan addini. Sun kiyaye shari'o'in Allah a cikin ƙwaƙwalensu, sannan kuma sun kasance masu bishara da haddace wannan addini da haddace wannan Alƙur'ani, wanda darasin da suke gabatarwa shine ginshiƙi ɗaya daga cikin ginshiƙan addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi ajiye Alƙur'aninsa sai ya ajiye shi baina diffatai sudurihim, tsakanin karankarman ƙirazansu guda biyu, ma'ana fallayen ƙirazan malamai guda biyu, dama da hagu, sai Allah ya dinga sauke Alƙur'ani kamil a cikinsa. Me yasa? Saboda ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai mu muka saukar da wannan Alƙur'ani. Azzikr a nan shine Alƙur'ani, kuma mu ne masu kiyaye shi. A cikin Suratul Hujur lambar aya ta 9. Ba a kiyaye wannan addini ba face da malamai waɗanda su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su ga wannan addini, Sun kasance suna masu bishara, sannan kuma sun haddace yaya za su fassara wannan Alƙur'anin. Lallai falalansu akan sauran mu'minai bayyananniya ne a cikin kowane zamani da lokaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka ilimi, ya zayyana malamai da ƙawa na ilimi ɗin. Da su malamai kai ɗan adam kake gane halal ɗinka da haramunka, kake iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, kake iya bambance tsakanin abin da ya kasance mai cutarwa da mai amfani, sannan kuma kake iya gane mai kyau da mara kyau. Wallahi falalansu yana da girma, haɗarinsu kuma haɗari ne wanda ya kasance gwaggwaɓa, domin idan malami ya ɓace ya ɗebi al'umma wuta zai kai su. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su su ne magada annabawa, sannan kuma su ne sanyin idan waliyan Allah. Kai, hatta kifaye a cikin ruwa suna yi musu istighfari, suna nema musu gafaran Allah, hatta alhitanu fil ma, har kifaye da suke cikin ruwa. Wawa kaɗai suke yi wa wannan istighfari? Ba su taɓa yi wa kowa ba sai wa malami. Mala'iku suna sassauta fuka-fukansu domin malamai, suna rusuna saboda malamai. Malamai a ranar tashin alkiyama bayan annabawa su kaɗai ake ba wa ceto, su kaɗai ne Allah ya yarda da su zamo bayan annabawa su ne masu ceto. Zama da malamai yana sanya mutum ya fa'idanta da ilmoma da hikima, sannan kuma duk wani abu da ka sani wanda zai kau da kai daga barin gafala da kake ciki, malamai ke nuna maka. Su ne mafi falalan bayin Allah a ban ƙasa. Sannan kuma sun fi kowa daraja, sun fi duk wani mai daraja daraja, sun fi mai gudun duniya daraja, sannan kuma sun kasance su ne waɗanda ake wa'azantuwa da su. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya rayar da su don su zamo ganima ga waɗanda suke raye. Wallahi mutuwan malamai musiba ce, domin duk wani wanda ya gafala da su yake faɗakuwa, sannan kuma jahilai da su suke gane ilimi. Babu wanda zai auka a cikin wani bala'i face sai ka samu malamai zai komawa. Sannan kuma babu wanda yake tsoron abin da zai aukar da mutane zuwa ga halaka da samun lahiransu ya zamo ba daidai ba, ya ji razani da firgici ya kama shi, wallahi kamar malamai. Da kyakkyawan ladubansu da suke koyarwa, waɗanda suka kasance masu ɗa'a suke fizguwa daga barin halaka. Sannan kuma da kyakkyawan wa'azinsu waɗanda suke taƙaitawa suke ƙara himma. Dukkanin halittu da ka gani a duniya suna buƙatuwa zuwa ga ilmomin malamai. Ingantacciyar rayuwa ga duk wanda yake tsoron afkawa zuwa ga halaka, za ka gane musu ɗa'a daga cikin dukkanin abin da ya kasance wajibi ne a kansa. Duk wani saɓon Allah su suke gwada wa mutane haramun ne. Duk wanda ya bi malamai, Allah ya samu shiriya. Wanda kuma ya saɓa musu, haƙiƙa ya kangare. Duk abin da ka ga ya gudana a guri ɗaya daga cikin guraren manya-manyan limaman musulunci, to suna komawa ne zuwa ga mai malamai suka ce. Duk shugabanni nagari ba sa yadda su samu rikicewar al'amura face wallahi sun koma zuwa ga malamai.
Dukkanin wanda ya tsaya game da abin da suka tsayu a cikin shi, za ka samu maganan malami ya bi, sannan ya samu tsira. Duk wanda ka ga ya yi aiki nagartacce, to haƙiƙa malami ya koya mishi. Hatta ra'ayi da za ka samu wanda yake kasancewa akan daidai, sai ka samu ara'ul ulama, ra'ayoyin malamai shi ake ɗauka a samu shiriya. Babu wani abun da zai bijiro ga shugabannin musulunci na daga wani abun da ya kasance na hikima ko wani ilimi da suka kasance suna da shi, face sai sun karɓa daga ilimin waɗannan malaman sun yi aiki da shi. Sannan kuma sai sun kange daga bin nasu ra'ayoyin, sun bi ra'ayin malamai. Duk abin da ya kasance ya zama mishkila a cikin hukunci da za a hukuntar wa musulmai na wani abu na hikima, face sai an ɗauka daga zantuttukan malamai, su ne ake ɗaukan hukuncinsu a yi aiki da shi. Sannan kuma a kan shi ake ayyuka gaba ɗaya. Wallahi malamai su ne fitila a cikin waɗannan bayin Allah, su ne manara, su ne hasumiyoyin da da ka hanga ka samu ka tsira ko ka shigo gari. Domin duk wata manara tana nuna kenan alƙibla ce mai kyau a garin. Sannan kuma su ne masu tsayawa akan wannan al'umma, su ne maɓuɓɓuga na hikima da su shaiɗan yake fushi. Shaiɗan in ya ga malamai sai fusata, sai hankalin shi ya tashi. Me yasa? Ya san da waɗannan malaman zukata suke rayuwa. Zukata suna rayuwa ne da malamai, shaiɗan kuma yana so zukata su mutu saboda ya samu rabo. Da haka duk yadda za a yi mutuwarsu, mutuwan zukatan bayin Allah ne, kuma wallahi karkacewan zukata ne. Da su ne da misalansu suka zanto kamar waɗansu taurari a ban ƙasa, wanda da waɗannan taurarin mutane suke samun shiriya a ban ƙasa. Duk wanda ya kasance taurari da ya zanto su ne shiriya ga masu tafiyan dare da masu fatauci, ran da wata hadiri ta zo ta lulluɓe waɗannan taurari, za ka samu a cikin dare, shin cikin kan ban ƙasa suke ko cikin ruwa suke, sai su ɗimauce domin sun daina ganin taurari. To da haka malamai waɗansu taurari ne a ban ƙasa. Duk lokacin da aka shafe wannan taurari da hayyaru, sai su ɗimauce. Idan kuma rana ta haska, sai ka ga suna haskakuwa daga wannan haske na malamai ɗin. Waɗannan ba wanda ya samu wannan ƙima da daraja wallahi sai malamai. Wannan kuma shine falalarsu. Me ya fi wannan falala? Me ya zatanka da musiba idan ta afku a cikin al'umma babu malamai? Wallahi kwatsam ɗin mutuwan malamai, ka ji malami ya mutu kwatsam, wannan ina rantsewa da Allah shine mafi girma, mafi bayyanan alamomin cewa Allah yana nema ya tafiyar da wannan addini. In ka ga ana ce maka malam wane ya mutu, baka yi shiri ba, baka san zai mutu ba, haka kaga fuji'a na mutuwan malamai, to Allah yana nema ya ɗauki iliminsa ne a ban ƙasa. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya inganta daga gare shi, yana cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inna Allah azza wa jalla La yanzi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ulama, walakinahu yaqdibuhu bi mauti al-ulama. Ku sani Allah maɗaukakin sarki baya ɗauke ilimi a cikin zukatan masu shi haka kawai a ce malam wane an wayi gari ilimin sannan an sace shekaran jiya, ya zo zai yi darasi ba karatu saboda an ɗauke ilimi. Allah baya haka, in ji mai gidan namu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakin yantazi'uhu min suduril ulama, yana ɗauke ilimi ne a cikin zukatan malamai. Na'am. Walakin yaqdibuhu bi mautil ulama, wa fi riwayatin yanzi'uhu bi mautil ulama. Yana ɗaukewa da mutuwan malamai. Can ma da muka ce al'ilm yantazi'uhu intiza'an yantazi'uhu minan nasi, wata ruwayar, a wata ruwayar min al'ibad. Mun gane ko? Walakin yaqdibu al'ilma bi qadbi al'ulama. Lalle Allah madaukakin sarki yana ɗauke ilimi da mutuwan malamai. Hatta idza lam yubqi aliman, za a wayi gari wata rana ba malami, takhadha an-nasu ru'usan juhalan, tane su ɗauki shugabanni jahilai sun yi shiga irin na malamai. Fasu'ilu, a dinga tambayansu, fa'aftau bi ghairi ilmin, su dinga ba da fatawa ba tare da ilimi ba, fadallu wa adallu, su ɓata su ɓatar da jama'a. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaici wannan hadisi. Wani irin aune ne, wani irin mutuwa ce, wani irin bazatan mutuwa ne bata same mu a yau ba. Bazatan mutuwa ta same mu na Dr. Ahmad Bamba. Mutanen Najeriya suka ce ƙala haddathana. An tambayi Imamu Ahmad, man hum firqatun najiya, ta'ifatul mansura, a'lamuha mashkura wa bil khairi mahmuda. Yace in lam yakunu ahlul hadith fala adri man hum. Aka tambaye shi, Annabi yake cewa mutanen al'ummarsu za su rabu kashi 73, kashi 72 duk 'yan wuta ne, sai kashi ɗaya su ne firƙatun najiya. Aka tambaye shi suwaye ne firƙatun najiya ɗin nan, sai ya ce in ba malaman hadithi Annabi yake nufi ba, wallahi ban san ko suwa Annabi ke nufi ba. Al'ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrathu dinaran wala dirhaman, walakinnahum warathu al-ilm, faman akhadhahu akhadha bihazzin wafir. Malamai su ne magada annabawa, domin annabawa ba su bar gadon dukiya ba, ba su bar gadon gonakai ba, ba su bar gadon abun duniya ba. Duk abin da suka bari ana ajiye shi baitul malin musulunci. Abin da suka bar gado kawai shine ilimi. Wanda ya riko da wannan ilimin ya yi riko da rabo mai girma. Babu abin da ya kai ya firgita bawan Allah daga cikin bayin Allah. Duk wani matsoraci wanda ya san kima da darajar me aka yau, la bai kamata ya dariya ba, bai kamata ya ji sanyin zuciya ba.
Bai kamata ya ji yana da wani sarari da zai zama yana jin daɗi a ran shi ba. Tiwala hayatihi, tsawon rayuwar shi, yana jan hadisan manzon Allah, yana karantar da ƙala Allahu ƙala Rasuluhu, yana zamowa a matsayin murshidin al'umma. Ya ce ba alfahari ba, har a masallacin Annabi na ja hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana fassara hadisi ni nake ja a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce muna 'yan makaranta, muna zaune farkon zuwansa jami'a islamiyya shekara 40 baya, ce yana ganin wani dattijo ya zo shi ya tsaya ga farin gemu, yana zazzagayawa a masallacin, yana sa hannu a aljihun shi, ya duba ya duba, sai ce nan a zo a gyara wannan gulob ɗin ya mutu, a zo a saka. Sai in kalle shi, in ji Dr. Ahmad ya ce, sai in ji, oh, wannan Allah ya gama masa baiwa, ya ba shi kuɗi, ya ba shi dukiya, amma ba inda yake kashe dukiyar sai a masallaci, a masallacin ma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa bi jiwari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gashi yana makotaka da manzon Allah, ya zamo bai da hidima sai a masallacin mai gida sallallahu alaihi wasallama. Kai madalla da rayuwa irin tashi. Ya ce a duniya bai ga mutumin da rayuwar shi ta bashi sha'awa kamar wannan mutumin ba. Sai yi buri, ya ce Allah ka sa ni ma in zama irin shi. Daga zuciya ce da kuma harshe da aka furta don Allah. An gama gina Darul Hadith, an gina masallaci. A lokacin ya dawo gidansa, ga gida ga masallaci ga makaranta. Sai ya yi dariya, ya ce kun ga wannan masallacin? Ce ba ku gani da asuba ni ma sai in sako hannuna biyu a cikin aljihu ina zuwa ina duba golf kowanne ne ya mutu ba. Ya ce ina tuna wancan burin da na yau Allah ya cika min. Ni ma gani a masallaci ina hidiman masallaci. To falhamdulillahi fil ula wal akhir. Madalla, yabo ya tabbata wa Allah cikin farko da ƙarshe. Yace yawmun min al ayyam, rana cikin ranaku, na je masallacin harami sai na ga wata dirka daga cikin diraku. Wannan ƙaton gida da ka samu, ƙasrul malaki da yake jikin Ka'aba, aka ce gida ne na Malik. Nan ne sarkin Makka in ya zo yake zama, da ya tashi sai gangara ga shi ga harami. Ya ce oh, kaji masu kuɗi kenan. Yanzu shi wannan daga masallaci sai cikin harami. Ya kalla ya kalla ya ce Allah ya bamu. Ya ce ni ma yanzu ba ga gidana, daga gidana in na gangaro cikin masallaci nake gangara. Allah ya cika min burina, Allah ya cika masa. Farahimallahu shaykh, Allah ya malar rahma. Karatun shi na ƙarshe aka samu kuɗazu. Tunda aka soma karatun Bukhari, ba rana, ba ruwa, babu zazzaɓi, ba ko mura yake ko rashin lafiya yake, sai an zo an yi karatun Bukhari Asabar da Lahadi. Shine yake ba wa mutane haƙuri. Karatuttukan da aka yi, ina ga ko hadisin Ummu Zar kowanne ne ya ba mutane haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, karatun mun yi shi ana mura, yana yi yana tari, yana fatar majina, haka aka yi karatuttukan bai daina ba. Amma satin da daga wannan bai ƙara dawa karatu ba, zai dawo karatu ba ila an taquma sa'a. Sai ke cewa Za mu ɗan huta ko? Asabar da Lahadi sai a ɗan huta ko? Gobe da jibi fa kenan da yake karatu. Karatun gobe da jibi ne sai ce sai mu tafi hutu ko? Sai a ɗan huta Asabar da Lahadi mai zuwa ba karatu, sai a ɗan huta ko? Sai aka ce eh ko an tsaya kan darasi na 100 cif cif a cikin littafin Sharhu Sunna na al'imamu Muhyi Sunna. Ya ce darasi na 100, ya ce wayi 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 wayi. Sai ɗauki biro sai ya ɗiga, sai ɗauko alama ya ajiye, sai rufe littafi ila an taquma sa'a. Babu abin da ya kai firgici ka ga malami ya rasu. Ba ku shirya ba, ba ku zata ba, a ɗauke muku irinsu, kuma kuna nan hankalinku bai dawo jikinku mai Allah ke nufi da ku ba. Wallahi rasuwansu halakan ilimi ne. Rasa faƙihi daga cikin fuqaha'ul umma, to wallahi wani irin rashi ne wanda ake rasar da wata tsara daga cikin asar waɗanda za su biyo bayan shi. Lokacin da sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kwanta ya rasu, wanda ya fi kowa sanin ilimi na gado, Zaid ibn Thabit, rana ɗaya kawai aka ji ya rasu. Sahabi Abdullahi ɗan Abbas, habrul umma wa turjumanil Qur'an, ya tsaya akan kabarinsa yana kuka, yake cewa hakaza yaqbidul ilm, hakaza yuqdabul ilm, haka ake ɗauke ilimi. Ka duba, yana ƙanin manzon Allah, yana masanin Alƙur'ani, amma ka ji abin da yake faɗi. Ya ce yau ku sani an binne ilimi mai yawa. Ilimin da aka binne, an binne ilimoma ne masu yawa, kuka tara masa ƙasa, za ku tafi gidajenku. Haka al'imamu al-Hakim an-Naisaburi ya kawo cikin littafin shi al-Mustadrak. Kwanan nan ake ba da labari, la'alla ya inganta, bayan rasuwan Bashir Tofa, wata mahaukaciya ta zo, ga ta nan tsirara-tsirara, wani guri jikinta da kaya, kaya a yayyage, ta zo ta samu 'yan zaman karɓan gaisuwa, ta ce gashi nan kun ciwo abincinku daga gidajenku, kun yi tatil kun ƙoshi, kun ɗaukan mana mai ba mu abinci muna ci, kun je kun binne, hankalinku ya kwanta. Mahaukaciya ta gane ta yi rashi. Kukan kun ci kun ƙoshi, mu da ba mai bamu, kun ɗauki mai bamu, kun je kun tona rami kun binne shi, kun zo kun yi tatil a gidajenku, kun zo kun zauna. Wani ya fashe da kuka, ya ce aje a damo mata abinci a kawo. Wannan bai ishi mu ɗauki izina ba. Rasuwan mai ciyaswa na tuwo, ina mai ciyar da zukata da gangan jiki, ina wanda kuka kasance makafi ne ku, ya kama gora naku yana kanku zuwa ga aljanna. A daidai lokacin da duniyar musuluncin Najeriya take buƙatan dattawa gogaggun malamai irin shi.
Masu gani da ido na ilimi da kuma ido na gogewar rayuwa na jiya da yau da suka yi. Sai kwatsam yau aka ce ya kwanta rasu. An karɓi hadisi daga Salmanul Farisi, Allah masa rahama da yarda, yake cewa mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar magabatansu suna nan suna ba wa 'yan bayansu ilimi. Idan kuka ga magabatan nan sun mutu kafin su ba wa na bayansu ilimi, to yana gwada cewa halakar wannan al'umma ta zo, mutane za su halaka kenan. Al'imamu Darimi ya rawaici wannan hadithin cikin Sunan. An karɓi hadithi daga Abu Darda, Allah ya ƙara mishi rahma da yarda, yake cewa ku nemi wannan ilimin kafin a ɗauke ilimi, domin ɗauke ilimi shine tafiyan ma'abotanta. Har dai zuwa ga yadda yake cewa na gan ku kun ƙoshi da abinci kam, amma ina ganin kuna da buƙatuwa, kuna da ƙishirwa, kuna da yunwa na ilimi. Al'imamu Ibn Abdulbarri Annamiri shi ya kawo wannan bayani cikin Jami'u Bayanul Ilmi wa Fadli, matattarar bayanai dangane da abin da ya shafi ilimi da falalolanta. Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi rahma da yarda, sahabi ne cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa ku nemi ilimi kafin a ɗauke ilimi. Ku sani wallahi ɗauke ilimi tafiyar ma'abotanta. Ina horonku da ku nemi ilimi, domin ɗayanku bai san ranar da zai zanto matalauci mabuƙaci zuwa gare ta ba. Ina horonku, in ji shi, da ku yi ilimi. Ina hananku kuma da ku shiye gona da iri, da kuma jijiyar wuya. Ku nemi daɗaɗɗu cikin ilimi su ba ku ilimi. Ku nemi wanda suka jima a cikin tafarkin kuma su ba ku wanda aka shawo na da, ba na 'yan yanzu ba, su ba ku ilimi daɗaɗɗe, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan magana ta zo cikin littafin Sharhu Sunna na al'imamu Muhyi Sunna Al-Hafizul Baghawi. Ka'ab yana cewa ina horonku da ku yi ilimi kafin ilimin ya tafi. Duk waɗannan maganganu ne na malamai. Domin tafiyan ilimi to shine kaga malaman suna mutuwa. Ku sani in kuka ga wani babban malami gawurtacce ya kwanta ya rasu, to ku sani wani haske ne daga cikin hasaken taurarin duniya aka dishashe muku shi. Ya ce malami ya kwanta ya rasu, ya ce wallahi karaya ce da ba za ta ɗoru ba. An yi karayar da ba ta da ɗoruwa. Ya ce na ba da fansan uwata da ubana. Mun gane wannan da kyau ko? Kun ga su malamai waɗansu irin mutane ne wanda nake zatawa nake riyawa cewa su ne ƙudwa ta al'umma. Yake cewa su ne nake ɗauka alƙibla idan na haɗu da su. Sannan kuma idan na rasa malamai ina jin na samu halaka. Mun gane wannan da kyau ko? Ɓata tana cikin izuwa ga kafa samu malami ya rasu a cikin al'umma, to al'umma sun zamo sun samu wani gibi na ɓatarsu kenan.
Wallahi babu alkhairi cikin rayuwar mutane, in ji shi, ya ce sai da su. Al'imamul Ajurri ya kawo wannan magana cikin Akhlaqul Ulama, wai halaye da ɗabi'un malamai. Alhassan yana cewa mutuwan malamai kamar tsani ne ta karye a cikin musulunci, babu mai toshe wannan abin matuƙar rana da dare suna bibiyan juna. Inda akwai sauran rana da dare ko mutuwan malamai, ku sani wata gaba ce wadda idan ta karye babu mai iya ɗora ta. Wannan ma magana ce da al'imamu Ibn Abdulbarri Namiri ya kawo cikin littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadli. An tambayi wani babban malami daga cikin manya-manyan malamai, Sa'id ibn Jubair, ake ce masa, ala shiga fatta malam, me alama da yake gwada mutane sun halaka? Yake cewa babu abin da ke gwada malamai sun halaka face su waiwaya su ga malamansu sun mutu. Mutane ba abin da yake halakar da mutane kamar su samu malamansu sun mutu. Al-Imam al-Baghawi ya kawo cikin Sharh Sunna nashi. An karɓi hadisi daga Abu Ayyuba Sakhtiyani, yake cewa lallai ya riske ni mutuwan wani ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna. Wallahi ana gaya min, yake cewa sai na ji kamar wata gaba ce daga cikin gaɓar jikina ta yanke ta zube. Shi yasa ba wanda zai ji mutuwan nan a jikin shi wallahi sai ɗalibin ilimi na hakika. Haka muka samu kanmu muna zaune lafiya a ƙasar nan jama'a, muna jin daɗin malaman nan suna karantar da mu Ƙur'ani da fassararsa, suna karantar da mu hadisan manzon Allah, har sai da muka ga cewa mu ba mu da buƙatar mu shiga ko'ina karatu. Malaman nan sun wadatar da wannan al'umma da duk wani bigire na karatu da karantarwa. Kwatsam ana cikin wannan jin daɗin, hankalin mutane ya kwanta, matsala ta rabe-raben al'umma ya soma haɗewa, saboda an gano karatu da aiki da shi shine ɗai zaman lafiya ga musulmi. Har mun fara jin daɗin haka, sai labari ya iso mu gashi nan an harbe babban malami, Malam Ja'far Mahmud Adam. Duniya ta yi risina, ta yi rigiza, kamar za a zube gaba ɗaya, kamar ba mai iya fitowa ya ƙara magana. Aka ja, aka jajirce, aka ƙara ɗamara, aka fito fagen karatu, wai saboda kada sunna Annabi ta mutu a ƙasar nan, kada a daina karanta Alƙur'ani, kada a daina tafsirin Alƙur'ani, kada a daina karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka samu jajirtaccun malamai suka tsaya suka kafe kamar ba a yi komai ba. Buƙatar su daman haka hanyar take. Na sha in faɗa in maimaita, tafiyar daman tana da tsayi. In baka shirya mata ba, ka koma ka kimtsa, ba sassauci, haka take. Aka zo bayan rasuwar Malam Ja'far, aka ci gaba da karatu, wanda ma ba su da ƙaimi suka ƙara ƙaimi. Me yasa? Saboda a ci gaba da bayar da abin da ake da shi. Dr. Ahmad ya iso kunnenmu, ya zo ƙasar nan ya zauna ya ƙi sa karatu, bayan hadisi aka san ya karanta. Karmakallahu ka sa karatu, Ya ce akwai rashin ladabi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana karantar da Bukhari, ni ma isa Bukhari, akwai rashin ladabi a ciki. Sai da malam ya kwanta rasu, sai ɗauko Bukhari ya ce haddathana hadisul awwal kenan. Kai muƙaddima aka fara ruwa da iska, ya sauke Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dauda, Muwaɗɗa na al-Imam Malik, Sunan na al-Imam Darimi. Da ya gama da kutubul hadith kaf, sai sanya Sharhu Sunna na al-Imam Muhyi Sunna. A zo dai a ci gaba da karantar da sunna ila an hatta tahta thara. Ya gama kowanne, aka zo aka sauƙa Muwaɗɗa, shine littafi na ƙarshe da yi ko daga nan sai sanya Sharhu Sunna. Aka yi taro, idan sai ga wannan, Allah ya masa rahama. Duk wani alkhairi da yake son idarwa ya idar da shi akan idan shi. Yanzu ai mun gane moro-moro kawai muke sha. Wani gurin in ya ja ya ja ya ja, sai gaji ya faffasa sama-sama. Ba mun yi wannan a kaza ba, ba mun yi wannan a kaza ba, kun tuna karatun kaza, shikenan. Tun ana jidali da shi har kowa ya tuba ya bari. Muna jin daɗi ana ci gaba da karanta sunna. Malam Awwal Muhammad Awwal Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Albani Zaria, jabalun min jibalin rawasi, alamun wani turke ne shi ma daga cikin turakun da suka tsaye da ƙasar nan. Ka sani kai ko baka sani ba, na rantse da Allah, malam ya yi aikin da ya yi wa Kirista ma aiki, ballantana musulmi ɗan bidi'a, ballantana ahlus sunna waɗanda suke cin gashin kansu, waɗanda suka kasance su sunna zuriyan suke ci. Malam ya yi musu aiki. Na ce muku Kirista ma sai da malam ya fitar da shi daga ƙagi da ƙangi. Saboda me yasa? Saboda Allah ya bashi wonderful retentive memory, masu gani da hasken Allah. Duk abin da ake kwama tsawa bayan rasuwan shi, sai ka ga wani clip ne tun ya riga hanga wa jama'a. Ba kowa Allah ke yi wa wannan ba. Ya dawo daga karatun Bukharin shi ma ya baro markaz, bai dawo gidan shi ba, da littafin Bukharin a jikin shi aka harbe shi. Ma'ana a karatun ya dawo, littafin ma bai ajiye shi ba, yana motar shi zai dawo gida daga karatun me aka kashe shi. An kawo shi asibiti da sauran numfashinsa. Tasha ce aka buɗe na gida da suke ganin kaga marar lafiya an buɗe mishi NTA. Ba NTA ake buɗe masa ba, ku buɗe mishi Sunna TV, ku buɗe mishi Albani TV, yana karanta yadda ake karantar, yana ganin yadda ake karantar da sunna, yana gyaran mishi aƙida da zuciyar shi kafin ya mutu. Ya ce kai ku kashe wannan TV. Aka kashe. Sai ji zafi da magagin mutuwa ya kama shi, ya dinga cewa la ilaha illallah. Haka tun yana yi, dukkanin waɗanda suke wannan area suna ji, har harshen sa ya sanyi ya koma ya kwanta ya rasu. Shikenan a yau kawai muna tashi sai mu ji Dr. Ahmad shi ma ya kwanta. To sai ka rage suwaye kuke kallo, suwa suka rage muku? Murshidai irin wannan sun kwanta sun rasu. Ulama rabbaniyun irin waɗannan kun rasa su a lokacin da kuke ƙishirwan irinsu su gwada muku rayuwa da addini. Shi yasa a Dr. Ahmad Ashirbasi, wani mutumin ƙasar Masar, ya yi rubutu ya sanya mishi suna Yas'alunaka fid dini wal hayat. Suna tambayan ka game da addini da rayuwa, sai da ya ci mujalladi kusan 7 yana magana kawai. Tambaya ake game da addini da rayuwa, ala shiga fatta malam meye kaza.
Suna ba da jawabi. Numfarfashinsu shine ilimi. Fa illam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Su malaman hadithi ko da ba su rayu da manzon Allah na matsayin sahabbai ba, ai sun rayu da numfarfashinsa, sun zamo abokanan numfarfashin manzon Allah. Ahlul hadithi humu ahlur rasul. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan waɗanda suka yi mushahadarsa suka rayu da shi, to ku sani abokanan manzon Allah su ne malaman hadisi. Idan ba su rayu da shi ba, sun rayu da numfarfashinsa. In ba na manta ba, can akwai wani littafi wanda Dr. Muhammad Thani Rijiyar Lemo, waɗanda yanzu su ne suka rage mana, in mun ɗaga kai muka gansu sai mu ji muna da jin sanyi a ranmu, za mu iya bacci tunda su su ne mana aiki. Ya rubuta bayan rasuwan Malam Bin Baz da su Malam Albani da Uthaymin, sai sa alƙalamin shi mai albarka ya ce akmarun bakaha kalami, da ke adibi ne, ya ce akmar, ga wasu watanni, bakaha kalami, alƙalami na na koka su, sai rubutu game da tarihinsu. Al'ummar musulmi mu sani ita rayuwa ƙarewa take, babu abin da ke wanzuwa, babu abin da ke zama sai abin da aka aikata. Ka yi mai kyau, ka aikata kyakkyawa, ka zauna su cikin masu yin aiki nagari, ko don idan ka mutu nagarin su ambace ka lokacin yin aiki nagari don ku yi musharaka a an ambace ka kan aikin kirki, ko Allah zai dube ka yi maka rahama. Ku sani bayan ceton Allah, bayan ceton annabawa, ba wanda Allah zai ba wa izini ya yi ceto ranar tashin alkiyama sai malamai. Bayan kowa ya gama ceto, malamai sun gama ceto, Allah zai sanya hannun shi mai kudura, mai daraja, mai fadla, zai sanya hannun a cikin wutar jahannama, sai ya tsame iya waɗanda ya ga daman tsamewa, sai ce daga waɗannan babu wanda zai ƙara fita cikinta. To shi kenan sai a fitar da su, sai a ninke bakin wuta, ƙalak sa'u fiha wala tukallimuna. Sai a ce to kowanne a bebantar da shi kai ƙara magana, sai a rufe wuta. Rashin shiryarwar malamai yakan sa a yi shirka, a yi tsafi. Rashin shiryarwar malamai yakan sa mutum ya mutu ba akan turba ba, kuma kwaɗayinsa ya mutu akan turba. Allah ka wanzar da malamai cikin wannan al'ummar. Ina kira da kaina da ɗaliban ilimi 'yan uwana, mu gane aiki ne ya ƙara ɗoruwa akan duk wani ɗalibin ilimi da da ya yi sakaci da littattafansa, to wallahi ya karkaɓe ya gane ga kujerun can, in an basu ana tunanin wa zai hau su. Ganan kujeran alfallata, in ba kwanakin baya aka ɗauke ta ba, alfullati wai haƙuri wannan kuke cewa alfullati. Fullati mutumin ƙasan nan ne, mutumin Gombe ne, ya je ya zauna, mutumin na faɗa, ya je ya zauna, ya sha ilimi, ya karatu, ya karantar. Kujerarsa kenan a Rauda. Tun da ya sauka ya kwanta rasu, an gagara samu wanda za a ɗora akan kujerar, sai dai ka zo ka ga kujerar dirshan ba kowa a kanta. Kadul ulama, ɗauke malaman kenan, da yana nan da ba yana ci gaba da karatu ba. Fadilatu Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi yana tura shi ake, amma sai an kawo shi masallacin manzon Allah ya zo ya zauna.
Ba shi ke jan darasin ba, ana jan darasin ne ana magana, yana bubbuga kujerarsa yana jawabi. Kana kuskure, dama ya haddace abin shi, sai ya bubbuga katako. Ja da kyau, gyara, da katir ne a gaban shi. Ku gama kara kaina doktor a makarantar jami'a islamiyya fenta ku ya yi raga-raga da ku, ku zo ku same shi a gaban Malam Abbad, shi ma ya ɗauki alƙalami yana leƙawa, yana jin dirin ilimi da yadda ake zubar da madararta, yana ɗiba. Fadilatu Sheikh Malam Amin Ashankiti ya kwanta rasu, Allah ya taimake shi ya gina waɗansu irin su Alƙadi Atiya Muhammad Salim, suka dinga ɗiban tara gutsan littattafan da ya bari suna cika cewa. Da haka ake gina al'umma. Ba ka zauna karatu daga kai sai kai ba, ba ka ɗaga waɗansu da kake ƙoƙarin ya nemi zai kwanta ka ce a'a, je ka riƙe guri kaza, wane e kai ban shirya ba malam, je ka musu haka, abin da ka haddace ka faɗa. Lokacin da aka tura Malam Aminu Ibrahim Daurawa, aka turo shi Gombe bayan ya fara tafsirin Alƙur'ani a Maiduguri kafin zuwan Malam Ja'afar. Ku kiyaye wannan. Malam Ja'afar aka ce mara sun zo suna neman karatu, ku tafi ku je ku ba su karatu. Suka zo suka ce wa dokta, to karmakallawa, an tura mu karatuttukan na me za mu? Ya ce ku je ku gaya musu abin da kuka sani, abin da ba ku sani ba ku ce ba ku sani ba, za ku ƙara sani. An zauna lafiya. Duk ran da ka zama baka da magabaci, baka da murshidi, baka da wani alam, baka da malami, ka shiga uku. Ka ji ni, wannan magana ina isar da shi ga duk wani ɗalibin ilimi mai rawan kai, mai giggiwa. Ka sani wallahi ka rasa malamai masu kiran ka, wane e zauna, ba haka ake yi ba, gyara. Ka zan baka da waɗannan, ka shiga ɗaki ka yi kuka, ka halaka. Ran da Malam Ja'far ya gama tafsirin Alƙur'ani a Maiduguri, ya ce to shikenan, Allah ya kawo ni, na sauke abin da Allah ya ɗora min, na karantar da Alƙur'ani tafsiri daga farko zuwa ƙarshe, da haka na yi abin da na yi, sai ku ci gaba. Ya yi dawon shi Kano ɗif, suka ji cewa rashin Malam Ja'far a Maiduguri matsala ce. Faffaɗan ƙirjin shi kafin a sami zaunan kujeran za a wahala. Suka yi dandazo, suka yi taro, motoci ba iyaka, suka je suka same shi, ya ce yana da malami, ku je duk abin da malam ya gaya muku ya yadda. Ba su yin abu da ka, suna da murshidai a gabansu. Ka ji wannan, in kana da gaggawa ka haƙuri, ka bi a hankali. Tsawa ce na yi ta yau, ka kiyaye. Suka je, ya ga dandazon mutane, motoci ba iyaka, kan a tsaya ce ku koma, zai dawo. Jafar, ka je ka ci gaba da tafsiri. Ba a kiran kowa malam a wannan falon. Su Malam Aminu Ibrahim Daurawa namu, Allah musu rahama, Aminu ake ce musu a can. In sun shiga falo Aminu ake ce musu. Malam Ja'far, Jafar ake kira, kowa gaya ake kira. Ka kiyaye, waɗannan su ne ƙudama. Farahimallahu Sheikh, Allah ya malar rahma. Mai gurbinsa kuma kun sani, azu dokta yake faɗa, Dokta Sani yake cewa ba rashin su ba, an san cewa babu mai iya zama kujeransu, kuma mai da gurbinsu ba a yi. Kai kanka ka san wannan dutse da aka ɗage yau a duniya, aka buɗe ƙasa aka saka, ka san me aka rufe. Amma ba wanda zai yi itti'azi, ba wanda zai wa'azantu, ba wanda zai kirdada, ba wanda zai natsu ya gane Sai wanda yake kan hanyar neman ilimi shi ya san me aka yi yau. Allah ka mana rahama. Allah ka yafe wa dukkanin malaman sunna. Ga Sheikh Salih Al-Luhaidan, shi ma ya kwanta rasu a satin nan. Jabalun min jibalin rawasi, alamu wa imamun min a'immatid din, ya kwanta ya rasu shi ma a satin nan. Ɗazu nake ganin ziyarar da Malik ya kai masa, Salman a dudduke je shi yana gaishe shi, yana kwance a gadon mutuwa. A zamaninmu nan faɗan shekaru 40 da nawa da nawa ɗin nan, a kwanaki ɗan baya 20 da wani abu baya, mun rasa jigajigan malaman da duniya ne take amfana da su. Mun rasa Malam Abubakar Mahmud Gumi, kowa shaida ne ana. Mun rasa Malam Bin Baz, mun rasa Malam Uthaymin, mun rasa Malam Albani, mun rasa waɗannan namu na gida, waɗanda duk inda kake jin malami a duniya sun kai su zauna kujeran wancan malami. Mu ne muke ganin su ba kowa ba. Ya yi magana wani ɗan tsugulutun ɗalibi daga yadda yake bai goge game da karatu ba, bai goge game da rayuwa ba, ya zauna yana cin mutuncinsu ko ya su faɗa ya ce shi ga yadda ya gani. Anya wannan social media da kuka buɗe kowa ya fito ya wa ɗan uwansa raddi. Wannan ɗalibin ilimin ya soki wancan ya nuna ya fi shi ƙwarewa da gogewa a ilimi, ai na fi ka sanin luga, a komo ɓangaren larabci wanda bai iya kaza da larabci na minti kaza ba a yi ƙural tukunna. Wannan da haka koyarwa yake. Malam Abubakar Mahmud Gumi an ce akwai kusakurai a cikin littafinka, ya ce in an karanta ana ganewa, aka ce, ya ce to mu ci gaba, ina ne? Kana zauna wani abu wanda ya gane kuskuren ba sai ya gyara ba. Buƙatar an gane manufa, me ake nufi dama? Nawa kake samun zalla in ba ƙur'ani ba? Aballahu an yutimma illa kitab. Allah ya ƙi wani littafi a duniyar na ya cikan ba littafinsa ba. Duk wani littafi sai ka samu an yi editing ɗinsa. Ka taɓa je an yi taron editing ƙur'ani? Ka shiga hankalinka, ka mai da hankalinka, kuma ka shiga taitayinka. Kana ɗalibin ilimi, ka bi malamai, ka gane me ka rasa a yau, kuma me ka rasa a baya, kuma wani irin haira ake ciki a daidai yanzu, a lokacin da shi malam kullum aikinsa shine ba wa shugabanni na sama shawarwari. Malamai in sun ɗebo zafi ya ce ba haka ake yi ba, ga shawara. Masu tasowa sai ce ku yi haƙuri, kuna da na gaba, ku jira mai za su yi. A daidai lokacin da ya zamo yana kama nan da can, kowa ya san waye Malam Dr. Ahmad. In ka ji an kira Dr. Ahmad, mutum ya ce maka bai san shi ba, ja baya kai kabbara huɗu, gawa ne ke tafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.